Jam'iyyar PDP a yanzu haka tana ci gaba da mamaye dukkanin abubuwan da ake tunanin cewa za ta karɓi mulki a shekara ta 2019. A ranar Litinin din da ta gabata an ga jam'iyyar PDP ta yi wani taron kusoshinta wanda aka kai dare ana yin wannan taron. A ranar Talatar nan ma an ce akwai taruka guda uku wanda za a fara tun sanyin safiyar nan har zuwa ƙarfe 2 na ranar Talatar nan domin tabba abubuwan da ake ganin cewa ka iya bata mulki a shekara ta 2019. Ko waɗannan tarukan za su iya kaiwa gaci ga irin jam'iyyar PDP taron take a halin yanzu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ya shafi maganar majalisar dattawa da kuma fadar shugaban ƙasa, har yanzu ne ana sama ana ƙasa kan batuwan da suka shafi musamman abubuwan da ake ganin cewa na tsine daga fadar shugaban ƙasan zuwa kuma ita majalisar dattawan. Duk da yake an ce fadar shugaban ƙasan za ta garzaya kotun koli domin a mata tafsirin abubuwan da ake ganin cewa ka iya faruwa. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 139 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora Tuya karanto mana labaran siyasar duniya.
Fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da ikirarin da Kana Sambo Dasuki ya cewa gwamnatin Goodluck Jonathan ce ta kakkaɓe mayaƙan Boko Haram don a gudanar da zaɓen shekara ta 2015 a cikin kwanciyar hankali. Mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, Garba Shehu, ya ce babu gaskiya a cikin ikirarin na Sambo Dasuki. Garba Shehu ya ce ko a wancan lokacin an gudanar da zaɓuɓɓuka ne a mafi akasarin sansanonin 'yan gudun hijira da ke jihar Borno da ma sauran yankunan da ke fama da rikicin ƙungiyar ta Boko Haram. Yayin da yake zantawa da manema labarai, Garba Shehu ya ce idan za a iya tunawa, har ya zuwa lokacin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2015 akwai sauran yankunan da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan Boko Haram. Wata kotun shari'a da ke zama a Abuja ta tuhumi shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Ibrahim Magu bisa rashin bin umarnin kotu na kin sakin tsohon gwamnan jihar Jigawa Saminu Turaki da ta bar beli. Hukumar EFCC da ta kama Turaki ne a wajen wani taro da ya halarta ranar 4 ga watan Yuli bisa tuhumarsa da laifin satar kuɗi da fitar da su ƙasashen ƙetare bayan ta samu izini daga wata babbar kotu da ke Dutse ta jihar Jigawa. Bayan kama shi da aka yi, tsohon gwamnan ya buƙaci kotu ta bi masa haƙƙinsa kasancewar an tsare shi fiye da kwanaki 2, wanda hakan ya saba ka'idar tsarin doka. Idan dai za a yi tunawa, kwanan baya mai shari'a Yusuf Halilu ya ba da belin tsohon gwamnan bisa sharaɗin ya kawo mutane biyu da za su tsaya masa masu sanannen aiki, kuma dole su kasance mazauna cikin garin Abuja. An kuma sa ya miƙa duk wasu takardun shiga ƙasa da ƙasa tare da buƙatar ya riƙa zuwa ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC duk bayan makonni 2. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ce yanzu haka 'yan Najeriya na matuƙar buƙatar PDP ta koma akan mulki a shekarar 2019. Jonathan ya bayyana haka ne a wani ƙwarya-ƙwaryen taro da jam'iyyar PDP ta gudanar a Abuja. Goodluck Jonathan ya ce akwai 'yan jam'iyyar PDP da suka sauya sheka a shekarar 2015, yana mai cewa tabbas yana da yaƙinin cewa suna shirin dawowa. A ƙarshe ya kira ga 'yan jam'iyyar PDP su haɗa kansu su kuma mai da hankalinsu wajen yi wa jam'iyyar aiki domin ganin ta samu nasara a zaɓuɓɓukan shekarar 2019. Jam'iyyar APC ta yi nasara a zaɓen ƙananan hukumomin da aka gudanar a jihar Kebbi a ƙarshen makon da ya gabata. Shugaban hukumar zaɓe ta jihar Aliyu Muhammad Mera ya bayyana sakamakon zaɓen, inda jam'iyyar APC ta lashe dukkan kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 21 da ke faɗin jihar. Hukumar zaɓe ta jihar da ta ce jama'a da dama sun fito zaɓen kuma ba a samu wani tashin hankali ba. Haka kuma hukumar ta ce ba a samu ƙorafin cewa an tafka magudi a wajen zaɓen ba. Jam'iyyar PDP ta buɗe wani sabon ofis da nufin kawo sasanci tsakanin magoya bayan ɓangarorin Sanata Ahmad Muhammad Makarfi da Sanata Ali Modu Sheriff. Mai ba shugaban jam'iyyar shawara ta musamman Mr. Egoy ta Amori ya ce baya ga magance rikice-rikicen da ofishin ke nufin yi, zai kuma lura da ƙananan rigingimun da suka faru a baya da kuma daƙile faruwarsu a nan gaba. Sanata Amori ya ƙara da cewa an buɗe helkwatar jam'iyyar PDP da ke Wadata Plaza a Abuja, kuma ta fara aiki domin fara fafutukar tunkarar zaɓen shekara ta 2019. Ya ce lokaci yayi da duk 'yan jam'iyyar PDP za su haɗa kai domin fuskantar abin da ke gabansu, musamman akan matsalolin da Najeriya ke fuskanta a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC. Wata ƙungiyar da ke kare haƙƙin Fulani, musamman makiyaya, da ake kira Kautal Hore ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta gudanar da bincike akan harin da aka kai wa Fulani wanda ya janyo asarar rayuka da dukiyoyi a tsaunin Mambila da ke jihar Taraba. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Bauchi Alhaji Muhammadu Hussaini Buza ya yi wannan kira, inda ya ce an daɗe ana ce masa za a gudanar da bincike amma shiru ake ji. Ƙungiyar mai kare 'yancin Fulani dai ta gudanar da taro ne a yankin karamar hukumar Toro da ke jihar Bauchi domin auna halin da Fulani suka samu kansu a ciki da kuma duba shirin buɗe kasuwannin shanu a arewacin Najeriya maimakon jigilar su zuwa kudancin Najeriya. Shugaban ƙungiyar na shiryar Arewa maso gabashin Najeriya Alhaji Hashim Abubakar ya ce buɗe kasuwannin ya zama wajibi ganin matsalolin da suke tattare da jigilar dabbobi zuwa kudancin Najeriya. Shugabannin da sun yi zargin cewa masu shanu suna kashe rabin kuɗin saniya guda kafin su isa kudancin Najeriya, don haka suka ce wasu Fulanin ba su iya dawowa arewa bayan sun sai da dabbobin su.
Sun da sauka dan mutanen Gora. Mai saurari, barkan mu da haka, barkan mu da sake saduwa da kai. Tun Lokacin da kotun kolin ƙasar nan ta yanke hukunci kan jam'iyyar PDP, inda aka lura Ahmad Muhammad Makarfi shugabancin jam'iyyar PDP na ci gaba da tuntuɓa da kuma taruka daban-daban don ganin cewa an ɗinke jam'iyyar PDP. An ji kusoshin jam'iyyar PDP a ranar Litinin ɗin ta gabata sun yi wani babban taro don ganin cewa an gayyato jama'a da dama, musamman waɗanda ake ganin cewa an saba musu. An ji tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan yana faɗin cewa jam'iyyar PDP mutane za su sake ansarta a shekara ta 2019, domin irin abubuwan da suka faru a baya an riga an gane kure, a don haka za a ɗauki sahu a halin yanzu. A ranar Talatan nan ma an ga jam'iyyar PDP za ta yi wani manyan taruka guda uku. Akwai taron dattawan jam'iyyar PDP, akwai kuma taron kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP, sannan kuma akwai taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP, dukkanin su a ranar Talatan nan, domin warware abubuwan da ake ganin cewa ka iya kawo tarnaki a zaɓukan da ke tafe a nan gaba. Shi ko jam'iyyar PDP za ta iya warware waɗannan abubuwa? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Fadar shugaban ƙasa a yanzu haka ta riga ta garzaya kotun koli domin tabbatar da cewa an kawo tsayoyin da ake ganin sun warware tsakanin daga majalisar dattawa, domin a yi mata fashin baki kan kundin tsarin mulkin Najeriya ko bai ya kunsa ne mutum da ya shafi maganar naɗe da kuma naɗin Magu da ita majalisar dattawan ta kyamuncewa da shi. Shi ko gwamnatin tarayya ka iya cin nasara a kotun koli? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Wani jigo a cikin jam'iyyar PDP kuma tsohon ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna har sau biyu, Alƙalin Shu'aibu Idris Miƙati, ya ce batun da shafi magana kuskure jam'iyyar PDP ta yi a baya, to ba za a iya cewa a yanzu ba za a yi kuskuren ba. Abin da ya rage kawai shine a tabbatar da cewa ana yin addu'a tare da sanya shugabanni a gaba, ba ma jam'iyyar PDP ba, wajen ganin cewa sun cimma burin da ake buƙata a Najeriya baki ɗaya. Amma fa ya ce kuskure sai an sake tafka shi.
A ce ba za a sake kuskure ba, to wannan kuma an shiga wani nau'i na hauka ko na rashin hankali. Babu shakka shugabannin jam'iyyar PDP ko Ahmad Muhammad Makarfi ko wane ne yake shugabancin, saboda ɗan adam ne, dole zai yi kuskure. Sai dai mu magoya baya kuma mabiya mu yi haƙuri, mu ci gaba da ababe kamar guda uku. Na farko dai addu'a, Ubangiji Allah shi tabbata cikin lamarin, shi kare kurakuran da za a yi. Na biyu, haƙuri. In ma an yi kuskuren, to ka yi haƙuri, ka san wani fa ɗan adam ne, kuma ka sani cewa wake bayarwa? Allah. Wake hanawa? Allah. Kamar yadda ka kawo maganar mukamai, na yi takarar gwamna 2007, na yi takarar gwamna 2011, ba a bani mukami ba, ba a bani kwangila ba. Amma da yake Allah ya taimake ni, na zauna na fahimci cewa Allah ne ke da komi, ke bayarwa, shi ke hanawa. Ai ban damu ba, kuma ba ce man kawo wani in bayar ba, ba kuma kawo kuɗi an bani an ce min wai ga su in rage wahalan da na yi ba. Tunda ni na sa kaina, kuma alherin da nema mutane don Allah na yi, shi yasa ba ni da mikin zuci ko da na minti ɗaya. Daga ƙarshe addu'a. Bayan mun rinka ba shugabannin nan shawarwari, bayan kuma in sun yi kurakurai mu yi haƙuri, sannan na ukun shine mu ci gaba masu da addu'a, Ubangiji Allah shi tabbata cikin lamarin shugabanninmu, na PDP ne ba na PDP ba, wanda duk yake shugabanci, gwamna ne, dan majalisa ne, shugaban ƙasa ne, mu yi masu fatan alheri.
A turan kaɗi wasu suna cewa da ma Sanata Sharif aka bai wa jan ragaman mulkin jam'iyyar PDP zai fi dawo da martabanta, sakamakon yana da kuɗin da zai kashe mata, shi ya san al'umma. Suna cewa Makarfi ba kuɗin da zai kashe wa jam'iyyar PDP, kuma an san siyasa ba ta yiwa dole sai da kuɗi. Ya kake kallon tunanin wa'annan mutane?
Wato ɗan adam yana da dama ya riƙe ra'ayin shi. Jam'iyya kuma siyasa ba maganan kuɗi ba ne. Rukunin farko a jam'iyyance shine ra'ayi. Malam Aminu Kano, Allah ji kanshi da rahama, kuɗi ya raba ma mutane suka bi shi? Yana ma da kuɗin da zai masu? Shugaban ƙasanmu na yanzu Muhammadu Buhari da yake gadon mulki, kuɗi ya raba da mutane? Yana ma da kuɗin da zai ba su? Wato basira ta bayani, basira na a fitar da taswiran yadda za a tafiyar da tsari na tafiya, mutum ɗaya wato bai isa ya yi shi ba. Ka ce wai Ali Modu Sheriff wai shi ne yake da kuɗin da zai iya kashe ma jam'iyya, to yana riƙe da certificate, wato takardar rajistan jam'iyyar PDP, yana riƙe da headquarter office na headquarter na jam'iyyar PDP, bai iya jawo mutane sun bi shi ba. Shi Makarfin da ake ganin baya da kuɗin ko baya da basirin da zai yi, shi ya riƙe kashi 95 na jama'an PDP. Sai kai makanka ƙiyamun laili, kai makanka kuma hukunci, ka yanke makanka hukunci, wane ne kake ganin zai iya riƙe jam'iyyar PDP ko da an ba Ali Modu Sheriff, Allah shi kyauta, a ce kotun ƙoli ta bashi ragaman shugabancin jam'iyya, zai wuya a ce jam'iyyar PDP ta rayu, saboda Ahmed Muhammad Makarfi da iri irin mu magoya bayansu ba za mu tsauna a wannan jam'iyya ba, za mu nemi wata mafaka ne mu koma. Kaga ko da jam'iyyar PDP sai mu ce Allah jikanta, a samu wanda za su yi mata addu'a a kai ta kabari.
Wani jigo kenan a cikin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, kuma tsohon ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wanda bai Shu'aibu Idris Mikati, ke ƙara haske kan waɗanda zuwa suka shafi siyasar Najeriya. Shi kuwa tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya ce waɗanda suke yawan sukan majalisar dattawa ba san aikin majalisa ba ne. Abin da ya kamata su yi a halin yanzu shine su je su tsaya takara a dukkanin ɓangarorin su, su gani idan suka ci wannan zaɓen su zo zauren majalisar dattawa ko kuma majalisar wakilai su aiki su gani. Ya ce dukkanin abubuwan da ake faɗi tare da yarfe da yamma da ake akan shugabannin majalisar dattawa ko kuma shugabannin majalisar wakilan da su mugun nasu jama'a ne wanda suke gefe domin ba su yadda ake tafiyar da siyasar majalisa ba.
To, kasan ita harkar majalisa, wanda bai santa ba, ba lalle ne gane ta ba. Babban abu shine akwai majalisa, akwai ɓangare na aiwatarwa ko zartarwa inda shi shugaban ƙasa yake, akwai ɓangare na shari'a. Wannan ɓangarori kowanne tsarin mulki ya ba shi ƙarfi da daraja don ya kawo abin da Bature yake cewa checks and balances, wanda ana sa ran wannan ita da wannan, wancan ita da wancan, don kowa ya kasance yana tsaye da ƙafarsa. Abubuwa da suke faruwa ni a guna a Senate ba wani abu ne na wato sabo ba. Ko mu a harkar siyasa dai na kaji an yi likimo, an yi shiru, to ko shakka babu akwai matsala. Abinda yake akwai shine in kowane ɓangare na aikinsa, dole za a samu wani wanda zai ga abinda wannan wancan ba daidai ba ne, wani ya ga cewar bai kamata a yi masa haka ba, wani so yake duk abin da ya ce a yi masa tafi a ce haka ne. To idan aka ce shari'a, misali gwamnati, executive kenan, masu aiwatarwa, abin da suke so shi shari'a za ta yi, ba abin da shari'a ta ce ta yi ba. Kai ɗin nan wani a gwamnati sai ce baya son ka, sai ya jefa ka a shari'a, sai a je ya ce an ɗaure ka shekara 100. Wannan kaga zalunci ne. To saboda haka su masu shari'a sai sun yi daidai. Abinda iya gwamnati zartarwa daidai daidai shi kenan, abinda bai mata daidai bai ta sai ta haƙura. Haka ita kuma majalisa da aka sa ta a tsarin mulki tana da aiki, shi sa aka yi ta, shi sa ake biyan albashi, shi sa ake yin komai. Saboda hakan abu ya taso irin wannan, dole sai an samu tsari na fahimtar juna. Waɗansu ƙasashe yanzu ka ɗauka wannan muna koyan America, abinda America take shi muke a nan, tsarin yadda suke tafiyar da abinsu, presidential system of government kenan. Group ne da su na lobby wanda za a tafi aje a samu 'yan majalisa, a yi musu jawabi, a yi musu bayani, a gaya musu abin da ya kamata a yi don a tabbatar wane ya zama kaza, in ya zo kara ɓata lokaci, don a ba da budget a kan lokaci, ko kuma a sa kuɗaɗe iri kaza da kaza da sauran abubuwa da suka shafi ba ma America ba, har ƙasashen duniya. Ni kaina ɗinnan na minista defense lokacin da aka samu matsalar nan ta kashe-kashe tsakanin soja da waɗansu al'umma na Udi a Benue State. Dole sai da muka sami wanda suke 'yan lobby na an sa mana takunkumi, haka aka ta yi ta 'yan majalisa da sauransu, har dai Allah ya sa aka cire wannan takunkumi. Wannan da yawa mutane ba su gane tsarin majalisa ba, kuma ya kamata su gane, musamman suna so su yi magana a ciki. Da yawa mutane wanda suke magana ko suke sukar sanatoci ko suke sukar 'yan majalisa na tarayya ko na Senate, kullum abin da muke gaya musu shine don Allah don Annabi su koma garuruwansu da jihohinsu su shiga zaɓe. Duk shekara 4 ana canja sanatoci, duk shekara 4 ana canja members na House of Reps. Wanda yake ganin zai bar zai yi ina da gudunmuwa zai bayar, ya kamata ya bayar.
Tsohon gwamnan jihar Kano kenan, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Garin haske kan batutuwan da suka shafi maganar siyasa, musamman da ta majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai, wanda ya ce akwai batutuwa dama da ya kamata mutane su yi amfani da su, musamman idan suna magana kan batun da shafi fadar shugaban kasa tsakaninta da majalisar dattawa. Shi kuwa wani mai fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo, Malam Ali Ibrahim Dogari Ningi, ya ce godiya ga Allah da waccan nasara da Ahmad Muhammad Makarfi samu a kotun koli. Ya ce duk da yake shi dan jam'iyyar APC ne, amma dai akwai abubuwan da ake buƙata a halin yanzu. Ya ce tun aka riga aka wanke jam'iyyar APC daga dukkanin zargin da ake cewa wai ta turo Ali Modu Sheriff domin a bashi jam'iyyar PDP.
Ra'ayina game da nasarar da Makarfi ya samu a game da rigimar da shi da Ali Modu Sheriff, a nan ne wa Allah godiya don koyi ba saboda zargi da Allah ya fitar da jam'iyyar mu ta APC daga ciki da kuma shi mai girma Janar Muhammadu Buhari, domin abin da PDP suke cewa gwamnatin mu ce ummul aba'isin sako rigimar nan, wadda inda a lokacin su ne, kamar yadda ɓangaren Makarfi nuna cewa dukkan wasu masu ƙarfi a jam'iyyar PDP su suke ɓangaren sa. Idan PDP ce take mulki aka samu wannan a APC ko kuma a wata jam'iyya da take da ƙarfi, PDP ba za ta taɓa bari a baiwa ɓangaren dama ko kuma a cewar shine shugabanci ba, domin irin katsalandan din da suke yi wa alkalai. Kuma a nan shine nake riƙe wa Allah godiya da su kansu alkalai su gane cewar mai girma Janar Muhammadu Buhari mutum ne wadda isa Allah a gabansa kuma yake tsoronsa.
Yanzu jam'iyyar ku ta APC kun kimtsa bisa ga irin adawa da jam'iyyar PDP za ta muku?
Ai jam'iyyar APC a kullum a kimtsa take, domin shi talakan Najeriya ba shi da wata jam'iyya da isa a gabansa tsakaninsa da Allah, ko da sun nuna suna maganar PDP sai dai irin yaran waɗancan mutanen. Amma ɗan Najeriya ai ina ga cewar zai wa kansa adalci, ba zai taɓa zama sha-sha-sha ba a ce PDP ta mulke shekara 16 ta jefa ƙasar nan a halin da take na la haula wala quwwata, a halin da yanzu ƙasar nan take kenan sakamakon mulkin da PDP ta yi shekara 16 da iyayen gidansu da suka jawo su irin gwamnatin da ta gabata.
Yanzu haka wasu 'yan Najeriya suna cewa jam'iyyar PDP dawo dawo, kai kuma gashi kana cewa 'yan Najeriya ba su ƙara zaɓen jam'iyyar PDP ba.
To in sun ce dawo dawo, irin yaran waɗancan ne fa waɗanda da su aka haɗa kai aka yi sace-sace, da su kuma watakila suke zuwa maula gidajensu suke ɗaukan abun duniya suke ba.
Jam'iyyar PDP ta ce za ta anshi mulki a hannunku zaɓe mai zuwa to shekara 2019.
Ta ce ne fa shi ɗan Najeriya ya zama shashasha kenan a mulke shekara 16 a cikin ƙangin wahala, wanda a yanzu sakamakon wancan mulkin ne muke cikin wannan halin, kuma ya sake ɗauka cewar zai sake baiwa PDP dama.
'Yan jam'iyyar PDP suna cewa ai ku wahalar da kuka tsoma 'yan Najeriya a ciki ya mafi wanda suka tsoma 'yan Najeriya tsawon shekara 16 ai.
Wace wahala? Gare maganar tsaro wannan takau, yanzu ƙoƙari ake kowa i dogara da kafafunsa da kansa, wadda PDP ba ita ce buƙatar ta ba, ta fi son kowa i riƙa bin sina maula sai abin da suka ce musu. Wannan shine batun cewar za su ce ana shan wahala bayan wahalar su ne suka jawo.
Wani jigo kenan a cikin jam'iyyar APC a jihar Bauchi kuma da fashin baki kan harkokin da suka shafi siyasa, Malam Ali Ibrahim Dogaraningi, ke yin godiya ga Allah cewa jam'iyyar APC tun aka riga aka wanke ta bisa zargin da wasu 'yan jam'iyyar PDP ke yi cewa wai jam'iyyar APC ta turo Ali Modu Sheriff domin tarwatsa jam'iyyar PDP. Sai wasiƙun masu kallo tare da masu saurare. Baban Gida Bangis, Narika.
Sakonmu na farko ya fito daga Mudansir Sa'idu Funtuwa cewa Salam Liberty TV, a gaskiya muna jin daɗin kasancewa tare da ku. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya ƙasarmu Najeriya. Amin. Daga Mudansir Sa'idu Funtuwa Katsina. Shu'aibu Yusuf shiko cewa ina jinjina muku Liberty TV da rediyo saboda faɗin gaskiya komi ɗacinta. Na kuma sauraron ku a kullum. Alhaji Shu'aibu Yusuf. Rabiu Ishaku Gajere shi ko cewa Assalamu alaikum Liberty TV, zan so ku samar da wani dandali da zababbun wakilan jama'a daga arewacin Najeriya za su rinka bayyana domin kare aikin da suke yi na jama'a, domin wasu ba sa komai sai neman kuɗi da jin daɗin majalisu. Jamilu Ibn Jamil shi ko cewa Salam Liberty TV, ku gaya ma gwamnan Plateau Barista Simon B. Lalong, yau watanninmu 8 ana musguna mana a kasuwanni, hukumomi na kwashe mana kayayyaki. Allah kai mu shekara ta 2019 ba mu ba shi. Shehu Usaini cewa yayi maganar komawa jam'iyyar PDP karagar mulki ba ma fata kasancewarta mu al'umma kuma za mu dage da addu'a. Daga ƙarshe Allah baiwa shugaban ƙasarmu lafiya, amin.
Daga Shehu Usman Usaini. Ɗahiru Yakubu shiko cewa PDP ko ba za ta dawo ba, za ta ci kujeru da yawa, saboda APC suna da matsala da yawa. Su ma Kwamarar Zakari Waye Adamu Kwantagora shi ko cewa fata na gari lamiri. A ni dai a ra'ayina ba na tunanin wannan hukunci da kotun koli ta yanke zai kawo matsalan haɗin kan jam'iyyar PDP, rarrabuwan kai da takun saka da ke tattare da jam'iyyar. Sa'an nan maganar PDP ta dawo kan mulki a Najeriya shekara 2019, gaskiya ba na tunanin hakan zai zamanto musu da sauƙi, domin har yanzu mu al'ummar Najeriya ba mu amince da irin halin da jam'iyyar ta jefa ƙasar mu a baya ba, na taɓarɓarewar rashin tsaro da ya yawaita da cin hanci da rashawa da rashin samun ingantaccen rayuwa. Ko ma dai menene, lokaci ne zai tabbatar mana da abin da zai faru. Sako daga Kwamar Zakarwa Adamu Kwantagora, shugaban ƙungiyar a taimaki al'umma club kuma ciyaman Kwankwasiya Report, Niger State. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, wato Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a aiko da takaitaccen rubutu, banda barin zance, banda kuma yi ma wani ƙazafi ko ƙage. A aiko da saƙon da mu za mu karanta, ba saƙon ya dinga karanta mu ba. Ku aiko da saƙonni da suka jibanci siyasa a shiyoyinku. Muna godiya da irin saƙonnin da kuke aikowa a wannan shafi namu na Facebook, wato Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV.
Wasiƙun masu kallo tare da masu saurare kenan wanda Babangida Bangis Age ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashiru Sani Babanga, jamuje.
Malam Tanau ya ce gaskiya ba ta neman ado. Ashe dai baba mai gaskiya masoyan shi suna nan kuma halattattu, 'ya'yan amana, masanin amana, masana yadda al'amura suke, kuma masu ƙauna da kishi. Allahu akubar. 'Yan mazan jiya shauransu ba su kare ba. An samu ɗaya daga cikin dattawa kuma amini na ƙwarai na gaske na baba wannan dattijo. Ɗan baciya tuwon can na hoce, ko kuma a ce wancan tuwon da ake kira tuwo ne na bula. I suna ƙaunar gaskiya don koya santa shi wannan dattijo, sun daɗe bisa amana da shi da wannan dattijo na talaka, uban talakawa, mai ƙaunansu, mai tunanin hanyar taimakonsu. To Malam Tanau ya ce ya yi bayani, lallai wannan dattijo babu kamansa yanzu a duniya, musamman wannan yanki ko kuma wannan ƙasa tamu. Amma mahassada, maƙiya, marasa mutunci sun baibaye shi ne. Malam Tanau ya ce akwai shauran dattawa a ƙasar nan, ya mamanta akwai masu rubutu da jajayen biruka makamanta wancan kuma ya irin nasu. Shine Malam Tanau ya ce baba da cijo, don Allah in ka dawo ka fance kalar da munafukai a ƙarƙashin ka, sun ishi kowa naka, ba su buƙatar su ci gaba da taimakonka, bare ƙasa ta zauna lahiya a san an canja. Kaga babban gwaza tana nan ga alamu ta ɗauko ta samu magani, za fa ta warke. In ko ta warke an fashe ganga, domin za a koma 'yar gidan jiya. Kaga su kuliya sun riga sun bita, su sun yarda da asalin wancan hidima nasu, duk abin da suke nema su take masu. Kuliya ya zama ɗan uwan ɗayan, shi ke nan babu mutunci, su kam a dai kuɗin ruwan gudu.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, za ku iya kallon shirye-shiryen mu, musamman da wanda suka gabata, a shafin mu na YouTube, Turbar Demokuraɗiyya. Kana kuma kuna iya aiko sakonnin ku na siyasa a jihohinku da ƙananan hukumomin ku da kuma ƙasashen ku da kuke kallon mu kai tsaye domin karantawa a shafin mu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya. To da haka zan ja labulen wannan shiri a yau, a madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe. Ni Ɗahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.